To malam ya ce duk yanda laifi ya girma, ya yaɗu, ya watsu, to in ka nemi taimakon Allah za ka samu damar nisanta wannan laifuffuka. Mata arafna ma hiya, yaushe ne za mu iya nisanta waɗannan laifuffuka? Duk lokacin da muka san me laifuffuka, muka san wannan abin fa laifi ne. Fanazzahna anfusana, sai muka tsarkake rayukanmu, an ma'asharati man yatiha, daga zamantakewa ma da wanda ke zuwa mu waɗannan laifuffuka ɗin. Kenan kada ka yi aboki da mai laifi, kada ka yi abokantaka da mai keta dokar Allah subhanahu wataala, kada ka yi abokantaka da kangararre, fanɗararre, ya kangare ma iyayen shi, ya fanɗare ma dokokin Allah subhanahu wataala. In kai abota da shi, kai ma haka zaka koma. Shi in bai taɓa zagin baban shi ba, kai zaka je ka zagi babanka. Dama haka tahiyar take yi. Allah shi da mu. Wa an gishiyani amakiniha, kai kada ka sake ka lulluɓa ga wuraren da ake laifi. Duk inda ake zama a laifi, a kwashi zunubi, kar ka sake ka zauna wajen. Saboda haka in muka yi haka, muka nisanci mai laifin, muka ƙi abota da shi, muka ƙi zuwa inda ake laifuffukan, to insha Allah za mu nisanci laifuffukan mu ma. Wa shaghalna anfusana bi dhikrillah, kuma muka shagaltar da kawunanmu da ambaton Allah, karatun Alkur'ani, nau'i nau'i na ibada, zikirin Allah kala kala. Maimakon ƙarya, mu tsaya mu zikirin Allah, mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, maimakon karanta abin nan littafai na soyayya ko Nobel ko matara kamar su. Wa zakkarna anfusana bi fitnatil qabr, kuma muka tunatar da kawunan mu cewa fa akwai fa fitinar kabari fa in an mutu, wa azabil qabr, akwai fa azabar kabari in an mutu, bayan nan ma wa azabil akhirah, akwai wa azabar lahira in an je lahira. To duk wanda ke wannan tunani, ina shi ina fito na fito da Allah. Wa mata zakarna malil abdi, kuma a duk lokacin da muka iya tuna abin da ke gabawa at-ta'i, wanda yake mai ma'alla da'a, mai ma'alla biyayya, al-mu'min, mumini, min azimi thawab, na girman lada, sakamako, fil jannatil ma'wa, a aljanna ma'wa, yawmal ma'ab, ranar makoma, ranar komawa ga Allah. To duk in muna wannan tuntuntunin, to insha Allah za mu taimaka ma kawunan wurin nisantar laifuffuka. Kenan ya nuna duk wanda kaga ya tafi ya kifu, ya nutsu kuma wurin aikata alfasha da masha'a da abin da ya ga dama da keta dokar Allah, duk waɗannan abubuwan ba su a cikin zukatan shi. Ya ture su, ya ture su, bai tunanin akwai mutuwa, akwai wannan zi'ati gharqa tun faɗuwa wurin mutuwa din. Mala'ikun da za su zo, wallahi in baka rayu rayuwar kirki ba, wannan zi'ati garka za su zo. Amma in ka rayu rayuwar kirki, in ka tashi mutuwa, wannan shaitati nashta, su za su zo, su za su zo. Kuma ka sani ba zai yiwu ka zo kana yanda ka ga dama ba, kana laifuffuka, kana keta dokar Allah, sannan a ce rayuwarka ta zama iri ɗaya da wanda shi ba haka yake ba. Ka lura a cikin hikima ta Allah, kana ganin zai yiwu kai abin da ka ga dama a duniya, ka keta dokar Allah yadda ka ga dama, wannan yi ma Allah da'a da biyayya, kuma ku haɗu da Allah kowa a halinsa, kuma a ce duk masaukin ku ɗaya? Ko a duniya ba za a haɗa ku iri ɗaya ba. Am hasiba alladhina ishtarahu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimi? Ba zai yiwu ba. Malakum kaifa tahkumun. Saboda haka yadda kuka rayu ba iri ɗaya ba, wannan mai ma Allah da'a ne, wannan ko mai keta dokar Allah ne yadda ya ga dama, kuma Allah ya jinkirta mashi, yana kallon shi, ya ba shi ci, ya ba shi sha, ya ba shi lafiya, yayi wanda ƙasa yadda yake so, wanda da ya ga dama sai ya riƙe shi a gaba guda, A cikin jikinsa, ya rasa ina zai sa kansa. Amma Allah ya ara maka duk wannan, ya baka lafiya, kuma shi ɗin kake keta ma mutunci, shi kake keta ma alfarma, manzonsa kake wa wulaƙanci. To kana nufin kai rayuwa mai daɗi? A sai dai rayuwa mai kunci. Sannan kuma ka tashi mutuwa kuma kai mutuwan mutanen kirki? A'a, ba zai yiwu ba. Innal fara'isa la tarta'id. Fara'isa ya kamata, ba fara'ida ba. Kusan duk wanda na diba littafin fara'ida na gani. Fara'isa ne. Innal fara'isa la tarta'idu, lallai allon ka faɗa kan holle, la tarta'id, suna makyarkyata. Wa innan nufus, ai kaga mutum ya shiga tsoro ba nan ne shi ke kap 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 ba. Wa innan nufusa la tahla, kuma zukata suna firgita, indama tadhkuru al-qabr, yayin da suke tuno kabari ko suka ambaci kabari, wa tura, da ƙasa inda za a kwanta ba shimfiɗa babu fulu, wa dammat al-qabr, da kuma matsetseniyar kabari. Ina hankali zai kwanta kana tuna wannan? Wasu ala munkarin wa nakir, da kuma tambayo na munkarin wa nakir, mala'ikun da ke tambaya cikin kabari. Fazkurul mauta fi kulli hin, bayan Allah ku riƙa tuno mutuwa a kowane lokaci. Wala ta'jalu wala taj'alu al-hayata ad-dunya, kada ku sake ku sanya rayuwar duniya akbar hammikum, ita ce mafi girman himmakku. Ka ku sanya rayuwar duniya ta zamanto ita ce mafi girman himmakku. Inna duniya wa ma fiha, ku sani duniya da abin da ke cikinta, la tusawi lahzata azabin fi jahannam, wallahi ba ta taba daidai da kyaftawa da ido a cikin wutar jahannam. Duk daɗin da mutum ya sha ko ya shekara 1000 a duniya, bai taɓa shan wahala ba ko kaɗan. Ran da ya sake aka tsoma shi wutar jahannama, wallahi ya mance da wannan daɗin. Tsomawa guda ta kyaftawa da bismillah, to ya mance da duk wannan daɗin da ya taɓa sha a duniya. Saboda kada duniya ta ruɗe mu, kada mu maida ta ita ce mafi girman himman mu a zuci. Ala yara ahaduna annahu idza asabahu waj'u dars, yanzu ɗaya mu baya ganin idan ciwon haƙori ya same shi, au alamun fil ain, ko kuma raɗaɗi na ciwon ido, au tashannujun fil ma'ida, ko murɗewar hanji, ƙullewar ciki. Wa hadha azabun yasir, ai wannan ya azaba ce ya kaɗan. Annahu law qadara an yaftadiya nafsahu, wanda haka ta sama da zai samu ikon ya fanshi kansa ya samu lafiya, min hadha azab, daga wannan ya karamar azaba ta ciwon haƙori, ciwon ido, ƙullewar ciki, bimalid duniya, ya ba da dukiyar duniya kaf, kulliha, dukkanta, da ya san in yi haka zai koma lami lafiya, la fa'ala, to da yayi. In kana gaddama ka je ka tambayi waɗanda ke kwance a asibiti suna fama. In ga mutum yana ɗan kallon lahiyar shi dukiyar shi, lahiyar shi dukiyar shi, ciwon ne bai tsanani ba. In yi tsanani da kanshi zai ce a sai da kaza, a sai da kaza, a ba da kaza, a ɗauko kaza, lahiyar da yake so. In ya ga yi ake yi ake yi ake yi, ba abin da ya tsayu, duk abin da ya mallaka a duniya ya yarda a kaɓar da shi a baya don ya samu lafiya. Ta wannan ya kaɗan ce a duniya fa. Fa kaifa wal iyadu billahi azabul akhirah? Allah ya mana tsari. To yaya azabul akhirah alladhi la nihayata lahu wala ashadda min, wadda ita azabul akhirah ba ta da ƙarshe, labithina fiha ahqaba, ba ta da ƙarshe, ba kuma ta yankewa, kullum da ɗuwa take yi, kuma babu abin da ya tsananinta. Allah kai mana iyaka. Wa ba'd, bayan wannan, fa innana, lalle mu, in ji masu muqaddima, idh nuqaddimu lil qari al karim, yayin da muke kaddaman ma makaranci mai daraja mai girma, hadha al kitab, wannan littafin nafis wanda yake mai tsada da kima, nad'u Allah ta'ala an yanfa'ana wa iyyakum bihi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu Ya kuma amfanar da ku da wannan littafi. Hadana Allah wa hadakum, Allah ya shiryar da mu kuma Allah ya shiryar da ku. Wa ghafara lana, kuma Allah ya gafarta mana, wa lakum, kuma Allah ya muku gafara. Wal walidina, Allah ya gafarta ma iyayenmu. Wal walidikum, Allah ya gafarta ma iyayenku. Waffaqana, Allah ya datar da mu, lima yuhibbu wa yarda, ga duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Innahu ni'mal maula wa ni'mal nasir. Shi Allah subhanahu wataala shine madalla da majibinci kuma shine madalla da mai taimako. In tafi?